من حمزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمشيئة الله زامو تاش زامو كرم تلتاف منا حسن المسلم من أذكار الكتاب والسنة نا الشيخ دكتور سعيد بن علي بن وهب القحطاني. Kafin mu shiga littafin mu wanda muka shirya za mu karanta shi, me sunan shi? Iqtida Sirat al-Mustaqim Mukhalafa li Ashabil Jahim. Dan kada mutane su manta, sai kuma an je ƙarshen sai a ce ba mu da shi, ba mu da shi. Kafin a mallaki littafin ne muke karanta wannan. Ina fata mun gane. Yau za mu tashi a addu'a na babi na 20, addu'a ta 20 a babi rakam 20, du'a'ul jalsati bayna sajdataini. Haka ne? Addu'ar zama a tsakanin sajada biyu. Idan ka yi sajada ta farko, ka koma ka zauna, Allahu akbar, ka zauna daram, za ka koma ka yi sajada ta biyu. To kafin ka je sajada ta biyu akwai addu'ar da za ka yi sannan ka je sajada. Hadisi na ɗaya ko kuma addu'a ta ɗaya ita ce faɗin manzo sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin Huzaifa bin Yaman radiyallahu anhu, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli. In mutum ya zauna kafin ya koma sajada ta biyu zai iya takaitawa a haka, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, ya Allah ka gafarta min, ya Ubangiji na ka gafarta min. Za ka faɗi haka sau biyu. A wasu faɗin wasu malamai za su ce za ka faɗa sau uku. To amma hadisin da na gani a nan ɗin da wancan ɗin dukkan su sun nuna rabbi sirri lafazi guda biyu suka kawo. Ban sani ba ko akwai wani mai lafazi guda uku. Rawahu, wannan hadisin ruwaya ta Imam Abu Dawud ya kawo shi a cikin sunan nashi, kuma akwai hadisin a cikin sahih na sunan Ibn Majah, haka Imam Tirmidhi ma ya kawo shi, haka ne? Imam Tirmidhi da Nasa'i da Al-Baihaqi dukkan su sun kawo wannan hadisin. A nan sau biyu ai, kuma ba mu gama addu'ar zaman ba ai. Muka ce za ka iya takaitawa a haka. Addu'a ta biyu kuma ita ce Allahumma ighfirli, wannan kuma bayan ka zauna ne har yanzu ba, kafin ka je sajada ta biyu. Ko kai wannan Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta min zunubina, warhamni, Allah ka ji kaina, kai min rahama, wahdini, ya Allah ka shiryar da ni zuwa tafarkinka na ƙwarai, wajburni, Allah ka daure ni, kamar kana karye ne a daure ka, wanda ya kare za a daure shi, shine jabr ko? To kullum Allah ya sa al'amarinka a tattare shi a gu ɗaya. Kana neman Allah ya kare ka daga shatatul umur, don al'amuranka suka zama mutashattita kana cikin musiba. Kafin ka tara wannan, wancan ya ruguje, kafin ka je ka gyara wancan, wannan ya ruguje. Kullum kana cikin fitina. Saboda haka kana neman Allah ya tattara al'amuranka duka su zama suna miƙe, kullum hankalinka kwance. Wajiburni wa afini, Allah ka bani lafiya a jikina. Ba abin da yafi mutum ya samu zaman lafiya. In babu lafiya ba kwanciyar hankali da mutum zai natsu ya ibada. Saboda haka ke neman Allah baka lafiya a jikinka. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal mu'afata fi ad-din wad dunya wal akhirah. Afwa wal mu'afa, afwa da kuma samun lafiya cikin addinin ka, rayuwarka da lafiyarka. Saboda haka zaka ce wa'afini, ya Allah ka bani lafiya, warzuqni, ya Allah ka arzuta ni. Kuɗi kake nema, ilimi kake nema, in ta ilimi akwai addu'a ta ko? Rabbi zidni ilma wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Ka dinga addu'a Allah ya kara maka ilimi. In arziki kake zo, Allahumma rzuqni. Gashi duk zaman da zaka yi tsakanin sajada da sajada zaka yi wannan addu'a, warzuqni, ya Allah ka arzuta ni, warfa'ni, Allah ka ɗaukaka ni.
Warfa'ni, Allah zaka ɗaukaka ka zamanto wato kana da matsayin da ya dace da kai, shine rif'a. Kana neman Allah kare ka daga kaskanci. Sabanin ɗaukakawa shine mai kaskantarwa. Kana neman Allah ya kare ka daga duk wani abu wanda yake yana haɗe da kaskanci. To wannan addu'a mutum zai yi tsakanin sajada da sajada, za ka iya haɗa su duka: rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. Sannan ka je sajada. Kana iya takaitawa a kowane ɗaya daga cikin su. Sunna ce daga sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisin akhrajahu ashabu sunan illa an-Nasa'i. Ashabu sunan al-arba'a, Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibn Majah suka kawo, banda na hudun su shine al-Imam an-Nasa'i. Kuma hadisin sahihi ne kamar yadda Malam Albani rahimahullah ya kawo shi a cikin Sahihi Tirmidhi da kuma Sahihi na Ibn Majah. To bayan ka zauna ka yi addu'a baina sajdatayn, sai me kuma? Sai sajada dai. Ka yi sajada ɗaya, ka zauna ka yi addu'a, sai ka miƙe, sai ka yi sajada ta biyu. To addu'a sajada ta biyu ita ma mutum zai yi ne kamar yadda ya yi addu'a a sajada ta farko. Babu bambanci tsakanin sajada ta farko da sajada ta biyu wajen addu'a. Mun karanta addu'o'in a baya ko? To kuma mun yi bayanin cewa malama sun yi maganan cewa mutum zai zaɓi kowace addu'a ɗaya ya yi, musamman kana sallah farilla ko kana tare da imam. Amma idan kana sallar dare, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawaita karatu a cikin sallar dare, sannan sajadarsa da ruku'insa za su zama kamar karatunsa. Ka kenan za ka ɗauki lokaci. Shine al-Imam an-Nawawi rahimahullah shi a ganin sa kana iya haɗa addu'o'in duka, kowane iri, kai wannan sau kaza, kai wannan sau wani adadi, kai wannan sau wani adadi, duk dai ka yi su. Don shi zai sa kamar ba to ba za ka samu kotsawa ba, saboda idan ɗaya ne kake lalatawa za ka ga yawa, amma in kai wannan kaɗan ka canza, kai wannan ka canza, kai wannan ka canza, ka kana da shauƙin wato aikata abin. To wannan addu'a ce ta 21, du'a sujud tilawati, addu'ar da mutum zai yi idan yana karatun Alqur'ani ya zo wurin sajada. Muna da wuraren sajada 11 ko 12 ko 13 a cikin Alqur'ani, ko wuraren da mutum zai yi sajada idan ya yi karatu. Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum, sai kai sajada. Ko akwai su a cikin surori kamar yadda littattafan fiqh suka nuna mana babin sujudul Qur'ani, sai su ce inda qaulihi ta'ala kaza, inda qaulihi ta'ala kaza. Sai dai inda suke magana wa idza qila lahum, me wannan ayar, wa idza quri'a alaihim alqur'anu la yasjudun, wannan su ne a malikiyance ba a sajada a wajen. Amma akwai hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an karanta kuma an yi sajada, daga su Abu Hurairah radiyallahu anhum da sauran sahabbai. Saboda haka idan mutum ya yi karatun Alqur'ani zai yi sajada, yana da tsarki zai yi sajada, ba da tsarki ma zai yi sajada, ala khilafin bainal ulama. Adda alwala muttafiquna ala anna al-insana yasjudu idza qara wa huwa mutawaddi, dukkan sun haɗu. To amma in baka da alwala, suka ce wasu suka ce ai sajada wani yanki ne na sallah, saboda haka bai yiwuwa mutum yayi ba tare da yana da alwala. Wasu suka ce a'a, ai sajada guda ba a kiranta sallah a duk ka'idar shari'a, saboda haka sajada ita ce gundari. Kuma wani imtisal ne na umarnin Allah wajen kamar su suratul Fussilat ko wa min ayatihi al-layl wan nahar wa shamsu wal qamaru la tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wasu suna sajada a nan, wasu kuma in suka je ƙarshen wa istakbaru wallazina inda rabbika, a can ƙarshe za su yi sajada. Ala ayi halin, idan mutum ya zo karatu abin da wuri mai sajada a cikin Qur'ani, shine yake karatu, sauraro yake yi, yana zaune wani yake karatu, sai su faɗi sai sajada. Sai dai a cikin sallah ne idan limamin ka ya zo wurin sajada ya zarce bai sajada ba, ba za ka yi sajada ba, za ka bi shi ku tafi.
Malam,
Wannan ga wayanda malaman da suke sa sharadin alwala shine suke sa sharadin fuskantar alƙibla, domin sun nuna shi ma juz'i ne na kamar abin da ya shafi sallah, saboda haka suka sharɗanta wannan. Amma wasu ba sa sharɗantawa, kana da alwala baka da alwala, kana fuskantar alƙibla gaira mustaqbil alƙibla. Amma ya fi kyawun mutum ya fuskanci alƙibla kafin ya yi sajada, ahsan, wallahu a'lam. To.
To me mutum zai karanta a cikin sajada? Na ɗaya, hadisin Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi. Sajada wajhi, fuskata ta yi sajada, lillazi khalaqahu, ga wanda ya halicce ta, wa shaqqa sam'ahu, kuma ya tsaga jinta. In a kaga sabanin Hausa da Larabci, a Larabce fuska tana da damirin namiji ne ko? Shi yasa ya ce lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu. To amma a Hausance fuska ta mata ce ko? Sai mu yi ta, in muka yi ta Larabci, lillazi khalaqahu, ga wanda ya halicci fuska na, wa shaqqa sam'ahu, kuma ya tsaga kunnensa shi fuskan, wa basarahu, da kuma ganin shi fuskar, bi haulihi, da ikonsa, wato bi hauli, da dibararsa, wa quwwatihi, da karfinsa. Allah shine yayi wannan, ya halicce ka, ya sawwara fuskarka, ya tsaga maka ji, ya tsaga maka gani da dibararsa da hikimarsa da ikonsa. Tun kana ciki aka tsaga maka wa'annan wurare ko? Amma ba don kana jin su ba Allah yayin da kake ciki. Ana maka tanadi in ka fita ka fara amfani da su. Wannan shine hadisin da Aisha radiyallahu anha ta rawaito daga Imam Tirmidhi da kuma Imam Ahmad rahimahumullah. Imam Hakim a riwayarsa ne muka samu wannan ƙarin, fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Wannan a ƙarin a riwayar Imam Tirmidhi ne, kuma ya ce sahihi ne. Na'am. Ayar Qur'ani ce, na'am. Eh, akwai a lafazin hadisin, ya zo a cikin lafazin hadisin haka: sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi, fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. To amma inda kaga ya sa kausai ne a tabarakallahu din, ba don kuma saboda wannan akwai a cikin Alqur'ani ko? Fa kasawna al'izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar ko? Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayituna. Saboda haka ne ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, sai kausai ne ya nuna cewa wannan daga aya. Kuma wannan ba ruwayar Tirmidhi ne da Imam Ahmad ba, ruwaya ce daga Imam Hakim a cikin Mustadrak, kuma ya ce sahihi ne. Imam Zahabi shi ma ya inganta wannan ƙarin, haka ne? A'a, wannan ba zai shiga ciki ba. Inni ala inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajida. An hana ni in karanta Qur'ani ina cikin ruku'i ko sajada. To kai sajada ka kama wata sura kana ta tilawa, wannan ita aka hana. Amma in ka yi sajada da sunan addu'a, za ka iya karanta addu'a da take cikin Alqur'ani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Ha? A cikin sajada za ka karanta su da sunan me? Da sunan kana addu'a, ba da sunan kana tilawa ba. Amma in ka kama wata sura kana tafiya tilawa sura, to wannan an hana, ka saba wa sunna. Wannan ita ce. Wannan kuma hadisin mu na gaba, Allahumma aktub li biha indaka ajra, a cikin sajada. Ko ka karanta wancan ta farko, sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu, ko kuma ka karanta wannan addu'ar: Allahumma, ya Allah, aktub li biha, ka rubuta min da ita wannan sajadar da na yi, indaka, a wajenka, ajra, lada. Allah ka bani ladan wannan sajadar da na yi. Wada anni biha wizra, Allah ka kankare min zunubi a dalilin wannan sajadar. Wada, wadu shay bi ma'ana yafewa, ka kankare min, anni, daga bari na, biha, da wannan sajadar da na yi, wizra, zunubin da na aikata. Waj'alha li indaka zukhra, kuma Allah ka sanya min wannan sajadar da na yi, indaka, a gare ka, zukhra, ajiya. Ka sa ta zamanto ajiya ce tana jira na in je in samu ladanta. Na farko a baka lada a duniya, a kankare maka zunubi, sannan a yi maka ajiya. Wa taqabbalha minni, ya Allah ka karɓi wannan sajada daga gare ni, kama taqabbaltaha, kamar yadda ka karɓi sajada, min abdika Dawud, daga bawanka Annabi Dawud alaihi salam. Wannan hadisin ƙari ne muka samu daga Imam Al-Hakim rahimahullah, kuma ya ce hadis ne sahih, kuma hadisin Imam Tirmidhi ma ya kawo shi da kuma Imam Abu Dawud rahimahullah jami'a. Mutum yana iya wannan: Allahumma aktub li biha indaka ajra Wa anni biha wizra waj'alha li indaka zukhra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min 'abdika Dawud. In kaga wannan yayi yawa, ka karanta ta farkon.
Na'am.
Wannan a cikin sallah ne. Subhana rabbiyal azim ij'aluha fi ruku'ikum, subhana rabbiyal a'la ij'aluha fi sujudikum. A'a, sujudu tilawa, na'am, hatta fi sallah, hatta a cikin sallah idan kana tilawa ka zo ka yi sajada tilawa, zaka karanta su. Duk sallah sujudu tilawa, wajen sallah, cikin sallah, farilla, nafila, inda ka yi sajada da sunan tilawa Qur'ani, ka karanta wa'annan addu'o'i. Sai kuma at-tashahhudu, babu mu na 22. Menene hukuncin tahiyya a sallah?
Wajibi.
A farilla me dalili?
Dole.
Eh, dalili nace ai tunda ka ce farilla ma wanda ya bari ba da sallah, to amma na neman dalilin farillancin tahiyya.
Wajibi ne akan. Don annabi ya ce, akan kalla. Ana neman dalili. Dalilin shi ne, annabi ya ce, idan ɗayan ku ya zauna a raka'a ta tahiyya fal ya tashahhad.
Aha.
To wannan annabi umarni ne, to wannan umarnin babu wani dalilin da ya sarrafa shi daga wannan wajibi. Duk umarni wajibi ne.
Wato kana nufin farilla ko kana nufin wajibi?
Ina nufin wajibi.
Wanda yake farilla.
Wajibi.
Ka sauko? To tahiyya ta farko da ta ƙarshe akwai bambanci ko babu bambanci a shar'ance?
Babu bambanci. Duk ɗaya ne.
Akwai bambanci.
A fikirce ba.
At-tashahhud, karanta tahiyya. Tahiyya ta ƙarshe, a tahiyya ta farko kai. Al-a'imma as-salasa qalu bi sunniyatiha. Imam Malik, Imam Abu Hanifa da Imam Ash-Shafi'i rahimahumullah suka ce tahiyyar farko sunna ce, ta ƙarshe wasu suka ce wajibi ne.
Na'am.
Imam Ahmad ya ce tahiyya ta farko wajibi ne. Amma tahiyya ta ƙarshe fa, Imam Ahmad da Imam Shafi'i suka ce wajibi ne. Ta ƙarshe Imam Malik da Imam Abu Hanifa kuma suka ce sunna ce. Tahiyya ta ƙarshe. Kafin mu zo kan salati. Lafuzan tahiyya sun zo a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama riwayoyi daban-daban wajen guda bakwai. Kowace tahiyya mutum yayi a sallarsa, sallah ta yi. Sai dai wacce ce tafi a cikinsu, nan ne aka yi magana. Malamai sun zaɓi hadisai guda uku a ciki, suka fi inganta su akan sauran hadisai. Hadisin Abdullahi ɗan Abbas, da hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, da hadisin Aisha, a wani ɓangaren hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Abi Musa al-Ash'ari. Wa'in Abi Musa al-Ash'ari ba Sa'ad ba. Wa'annan hadisai suke ingantawa, amma a cikin ukun nan duka kuma an fi inganta hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu. Me wajen inganta hadisin Abdullahi dan Mas'ud? Domin wannan tahiyya da ke gaban mu shine ita ce tahiyya ta Abdullahi dan Mas'ud din. Abin da yasa malamai suka inganta wannan tahiyya, saboda kasancewar Ibn Mas'ud ya ce ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kallon juna, ya lankana masa wannan tahiyyar. Shi yasa suka fifita wannan, kuma hadisin Bukhari da Muslim sun kawo wannan tahiyyar. To amma hadisin wasu suna fifita hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma ba don komai ba sai don ƙarin lafazin al-mubarakat. At-tahiyatu lillah wa salawatu al-mubarakatu at-tayyibatu lillah. Saboda mubarakat ɗin nan suka ce wannan ziyada ne maqbula. Shi yasa suke fifitawa. Akwai wata tahiyyar da zaka fara da bismillah. Bismillah at-tahiyatu lillah. Riwaya ce daga Ibn Umar radiyallahu anhuma. Akwai kuma riwayar Umar radiyallahu anhu wanda shine muka sani yawancin mu, at-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Wannan shine riwayar Umar. Dukkan su sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wanda ke gaban mu ita ce tahiyar Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu. Lafazin ita ce at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. At-tahiyatu lillah, At-tahiyat jam'u ne na mufradinsa, ita ce tahiyya. At-tahiyya gaisuwa, gaishe gaishe lillahi zuwa ga Allah, domin Allah ba a ce masa sallama ko? Wasu sahabbai a lokacin da suke sallah tare da manzo sallallahu alaihi wasallam suna cewa assalamu ala Allah, assalamu ala Jibril, assalamu ala Mika'il. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su la taqulu assalamu ala Allah fa inna Allah huwa assalamu. Kada ku ce aminci zuwa ga Allah, domin Allah shine amincin. Ku dinga cewa attahiyatu lillah, gaishe gaishe mu zuwa ga Allah, duk gaisuwa tsarkakka zuwa ga Allah. Wassalawatu, da kuma salloli da nake yi dukkan su zuwa ga Allah. Wasu suka ce addu'o'i na duka ba na roka sai Allah, kuma addu'a ta ba ta zuwa sai ga Allah. Wasayyibatu, da kuma daddadun kalmomi. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'u. At-tayyib min al-qawli. Wa mathalu kalimatin tayyibatin ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi as-sama' tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkaruna. Wace itaciya ce wannan? Itaciyar dabino. Kalimar tayyiba, kalma daddada ita ce kalma da take da ba da amfani a koda yaushe. Kuma kalma daddada tana hawa zuwa ga Allah, kana faɗinta tana zuwa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wannan lafazin da kake faɗa mala'iku suna rubutawa, ita kuma tana tafiya sama, tana yawo. Kamar yadda a ilimin zamani an bincika an gani, idan da mutum zai yi wani sauti, yi wata magana a inda a wannan wurin ba inda iska ke shiga ko ke fita, bayan wasu 'yan mintuna akwai wata na'ura da in aka danne, bayan mutumin ya yi magana da tsawon wasu mintuna, in aka danne wannan abin zai samu wannan sautin a cikin ɗakin ya sajjala. Sautin na nan na yawo a ciki sai tsawon lokaci sannan ya ɓata. Ta kenan wannan yana tabbatar mana wannan ayar, ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib. Da zaran kana furta kalma mai daɗi, kalma tana hawa zuwa ga Allah, tafiya za ta yi. Saboda haka wa tayyibat, duk wata daddaɗan kalma. Wasu malamai suka ce at-tayyibat shine duk wani aikin alkhairi mai kyau, duk abin da Allah ya yi umarni a aikata to suna zuwa ga Allah. Duk abin da nake na kirki ga Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, amincin Allah shi tabbata a gare ka ya kai wannan annabin. Wa rahmatuhu wa rahmatullahi wa barakatuhu, rahmar Allah ta sauka a kanka ya kai wannan annabin. Wa barakatuhu, da kuma albarkatu daga Allah. Kana wa annabi rahama sallallahu alaihi wa sallam kenan addu'a a nan. Kaga da farko ka yi wa Allah kirari, attahiyatu lillah ko wa salawatu wa tayyibatu, ka gama sai kuma ka zo wa annabi sallallahu alaihi wa sallam ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma ka koma ga kanka har yanzu, assalamu alaina, kuma amincin Allah shi tabbata akan mu musulmai, ka haɗa da kanka. Wannan hadisin da kuma wani hadisi da ya zo a cikin Sunan na Tirmidhi sun nuna cewa mutum zai fara addu'a ga kansa idan zai yi wani addu'a. In wani ya nemi ka taimaka masa da addu'a, ko kuma ka ganshi a wani hali wanda ya kamata ka yi masa addu'a, to shi kenan sai ka fara addu'a ga kanka sannan ka yi masa. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'mina. Rabbi ighfirli wa liwalidayya yawma yaqumul hisab. Ko rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Zaka fara da kanka sai ka hada da sauran mutane. Anan kace assalamu alaina, amincin Allah shi tabbata akan mu dukkan mu musulmai masu imani, wa ala ibadillahi salihin, da kuma dukkan bayan Allah salihai, amincin Allah shi tabbata a gare su. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shine wani malami bai riƙe sunan shi ba yana cewa, magana tana na cikin Fathul Bari na sharh Sahih al-Bukhari na Ibn Hajar al-Asqalani, duk mutumin da ya bar sallah ya zalunci mutane uku: ya zalunci mahalicinsa, ya zalunci kansa, ya zalunci sauran mu'minai. Ya bar yi wa Allah yabo, attahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu. In bai sallah ba yana zai faɗe su? Assalamu alaina ga kansa, in bai sallah ba zai faɗa? Wa ala ibadillahi salihin. Bayan Allah ka haramta wasu addu'arka a dalilin barin ka sallah. Sannan kuma ɗaya malami yana cewa wannan hadisin yana nuna mana, ko wannan addu'a cikin tayya tana nuna mana dukkan mu kowane mutum yayi ƙoƙari ya zama bawan Allah salihi. Domin in ka zama fajiri mai butulcewa shari'ar Allah, addu'ar musulmai ba ta samun ka.
Musulmai dubu nawa suka yi sallar magariba a cikin garin Maiduguri kawai, bar na Nigeria ko Afirka ko duniya, a cikin garin nan kawai lokacin magariban nan musulmai nawa suka yi sallah? Kowannen su zai tafiya zai ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah su tabbata akan mu da sauran bayan Allah salihai. In ka zama salihin bawa, wannan addu'a ta shafe ka. In ka zama mashirmici ba, ba ka ciki. Saboda haka mutum ya hattara, ya gyara halinsa, ya zama bawan Allah na ƙwarai, domin addu'o'in mu'minai su dinga samun shi, yana da rai ko bayan ya mutu. Ashhadu an la ilaha illallah, ina mai shaidawa cewa lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa cewa lallai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Domin an ambace shi a cikin sallah, ba ana ba shi matsayin Allah ba ne, a'a, yana a matsayinsa abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wannan kenan tahiya, domin littafi na addu'a ce. Sannan kuma ya takaita yake domin mai tafiya ya ji daɗin ɗaukawa ko mun faɗi haka a mukaddima. Saboda haka sai kawo tahiya guda ya wadatar, ya kawo da abin nan da sunan hujja. Amma mutumin da yake son ƙarin bayani sai ya koma ya duba littattafan hadisi ko kuma sifatu salatin nabi na Sheikh Al-Albani rahimahullah, ya kawo su sigogin, ko kuma mutum ya koma al-azkar na al-Imam an-Nawawi, shi kuma ya kawo dukkan sifofi guda bakwai ɗin nan da ruwayoyinsu da lafuzansu. Bayan mutum ya yi tahiya a sallah, shi kenan, ba sai kai sallama ba, a'a, akwai abin da za ka yi nan gaba har yanzu. Na biyu shine as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam ba'da tashahhudi, yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam salati bayan tahiya. Amma abin da muke karantawa a cikin littattafan fiqh shine in sallamta ba'da hada ajza'at, ba'da hadhihi ajza'atka, wa in shi'ta qulta ko zitta. In ka sallama a nan ya wadatar maka, in ka so ka kara, a'a, ba wadatar ba. Domin abubuwa guda uku nan mutum ana neman shi yayi. Na farko in tahiya, na biyu salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, na uku neman tsari daga fitinu huɗu. Bayan wannan sannan sun maliyaktar min du'a'i a'jabahu ilayhi aw ma sha'a, sannan ne ka zaɓi irin addu'ar da kake so. Salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam ta ɗaya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya Allah, kayi salati ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa ala ali Muhammad da kuma iyalan Muhammad. Kama sallaita, kamar yadda kayi salati ala Ibrahima, zuwa ga annabi Ibrahim alaihi salam, wa ala ali Ibrahim, da kuma alayen Ibrahim, iyalansa. Innaka, lallai kai ya Allah, hamidun, abin yabo ne, majidun, kai maɗaukaki ne, kai abin ɗaukakawa ne. Allahumma ya Allah, barik ala Muhammad, kai sa albarka, ka sa albarka ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali Muhammad, da kuma iyalan gidan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama barakta, kamar da ka sanya albarka, ala Ibrahim, ga Ibrahim alaihi salam, wa ala ali Ibrahim, ga iyalan Ibrahim alaihi salam. Innaka, kai ya Allah, hamidun, abin yabo ne, abin godiya, majidun, kai kuma abin ɗaukakawa ne. Wannan kenan salati na farko. Salati na biyu ga lafazinsa: Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah, kai salati ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan salatin ruwayar Ka'ab bin Ujra ne. Kai salati ga Muhammad wa ala azwajihi, kuma ga wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kai musu salati, wa zurriyatihi, da kuma zuri'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama sallaita, kamar yadda ka yi salati, ala ali Ibrahim, ga iyalan Ibrahim. A can ala Ibrahim ne wa ala ali Ibrahim, a nan bai ce ala Ibrahim ba, ya ce wa ala ali Ibrahim, dukkan su ɗaya ne, babu bambanci. Domin in an ce ali fulan ana nufin hadda shi, kamar yadda subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari akan Fir'auna ko a wace aya? Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azabi ko ran tashin kiyama za a ce ku shigar da iyalan Fir'auna zuwa azab mai tsanani. Wa dalilin batan su? Shi Fir'aunan ne, wanda shine ya ce shi ubangijin sa. Kaga bai yiwa a ce shi an bar shi, shine jagoransa, kamar yadda Allah ya ce yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar. Saboda haka zai shiga da su wuta, shi ma zai shiga. Amma aka ce ali Fir'auna yana ciki. Kamar haka, kamar sallaita ala ali Ibrahim, kamar yadda kai salati ga Ibrahim da iyalansa gaba ɗaya. Wa barik ala Muhammadin, ya Allah ka sa albarka ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala azwajihi, da kuma matansa, wa zurriyatihi, da iyalansa da zuri'arsa, kama barakta ala ali Ibrahim, kamar yadda ka sanya albarka ga iyalan Ibrahim alaihi salam. Innaka, kai ya Allah, hamidun, abin yabo, abin godiya, sannan majidun, kai abin ɗaukakawa ne. Wannan kenan lafuzin salati. Ba wai su biyu ne kaɗai suka abin nan ba, akwai wasu lafuzza ma har yanzu sun zo. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyul ummi, akwai wannan.
Kowace lafazi daga cikin lafazin da suka zo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum zai iya yi bayan ya yi tahiyya. To amma me ma'anar salati? Wa ulaika humul muhtadun. To da wanne za mu fassara? An muka ce salati rahama ce, to rahamar kuma mece ce? Rahamar kuma rahama ce, kaga ba za ta yi ma'ana ba. Saboda haka salatin Allah ga bawa shine yabon da Allah zai wa bawa a cikin mala'iku a sama, sannan kuma rahamarsa kuma ita ce rahamar da zai saukar wannan bawa. Bayan mutum ya yi tahiyya sai yi wannan salatin. To bayan ka yi wannan salatin sai kuma addu'ar da za ka yi kafin ka yi sallama.
A nan kenan tsarin da malam ya kawo yana nuna wa salatin a tashahhud na farko shi ma za a yi salatin manzo a haɗe da shi, ko kuma a'a, kamar yadda yake zuwa a wani a kan cewa in yi tashahhud sai dai a tayyan ƙarshe ne ake kawo salati.
littattafai da muke Batun salati ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, wasu malaman sun nuna cewa mutum zai yi ne a tahiya ta ƙarshe, yawancin su a haka suka tafi. Duk malaman da suka ce za ka yi salati sun yi ittifakin akan za ka yi a ƙarshen sallah. To shin za ka yi a farko ne? To Imam Ahmad ya tafi akan wajibcin haka. Mun yi magana ai. Imam Ahmad ya tafi akan wajibcin yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam a tahiyya ta farko, amma Imam Shafi'i ya ce a tahiyya ta ƙarshe ne ya zama wajibi. Saboda haka za ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba'da tashahhud al-awwal wa tashahhud al-thani. Sai dai al-Imam an-Nawawi yana mayyalawa zuwa ya yi dai bayani haka, yana cewa ba sai mutum ya yi salatin ba, domin tahiyya ta farko wuri ne da ake neman takaitawa, don akwai ana nema a samu bambanci tsakanin tahiyya ta farko da ta biyu, dalilin addu'o'i da za a yi a bayan tahiyya ta ƙarshe ɗin. Amma dai mafi inganci mutum ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyya ta farko ya fi shiga, wallahu a'lam.
Shi wannan ya kawo assalamu alaikum, shi ya bari assalamu alaikum.
Eh to ba wani lafazin hadisin da ya nuna assalamu ala nabi, matanin hadisi babu shi. Halas, wa yake sallama daga haka? Eh, a mutum zai ɗauki ɗaya daga ciki ne yayi, kowace wadda zai iya yi zai yi wannan daga ciki, ba wai duka zai zaka jera salatan gaba ɗaya ba. A cikin darasinmu na Sahih Bukhari mun karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta tahiyya, mun yi magana akan assalamu alaika da assalamu ala nabi, ko ba mai ba? In kana so ka samu kaset din, ba zan maimaita ba. Ina muke?
Na'am. Addu'a ba'da tashahhud.
Addu'a ba'da tashahhud al-akhir qabla salami. Addu'a bayan tahiyya ta ƙarshe kafin sallama. Bayan tahiyya ta ƙarshe, kai tahiyya, kai salati, to ga addu'ar da zaka yi kafin kai sallama. To shin addu'a da mutum zai yi addu'o'i ne ma'turai ne, ma'turat ne? In an ce addu'a ma'turat, sune irin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su. Ghair ma'turat kuma addu'a da mutum zai kirkira da kansa don bukatarsa.
Na'am.
Allah ka bani mata. Eh? Ba wani lafazin hadisi da Annabi ya ce Allahu warzuqni zawjatan salihah. Ha? Muti'atan li rabbiha wa li zawjiha. Ko kana neman gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba lafazin hadisi ya roki Allah ya bashi daki kaza kaza. Eh? To shi zaka iya kai lafazi daga gare ka kace Allahumma arzuqni baitan jamilan wa jaran kaza kaza wa zurriyatan kaza kaza. Zaka kera ga irin buƙatar da kake da ita, ka kera kai addu'a ga kanka, ko kuma addu'o'i na hadisai ne kadai zaka yi? Magana ta ɗaya. In ko na hadisan ne zalla zaka yi, shin addu'o'i da suka zo a wajen gundarin tahiyya ne kadai zaka yi, ko kuma zaka iya kai sauran addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su a wasu wurare? Misali yayi abin nan addu'a a cikin addu'ar kunut, a cikin kunut yayi addu'a, a wasu munasabat yayi addu'a, wani lokacin yayi addu'a aikin haji, yayi addu'a lokacin da ya ga abu kaza ya faru. Shin zai yiwu idan buƙatar ka ta zo ce da irin wannan lafazin addu'ar zaka kawo ka yi bayan tahiyya, ko kuma dai wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a bayan tahiyyar ne kadai? Na farko mutum zai iya kawo addu'arsa, amma da zai ta kai wanda mutum zai takaita game da addu'o'i da suka zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ya fi kyawu. Idan kuma ka takaita a cikin addu'o'i na hadisai kuma, inda za ka takaita cikin addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su a wurin tahiyya kadai kuma ya fi wadatarwa, domin wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Addu'a ta farko bayan salati, hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr Wa min azabi jahannam wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati masih ad-dajjal. Wannan addu'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, kuma ya yi umarni kowanne mu bayan tahiyya ya nemi Allah ya kare shi daga wayannan abubuwa guda huɗu. Zaka ce ya Allah inni a'udhu bika, ni ina neman tsarinka, a'udhu bika, ina neman tsarinka, Allah ka tsare ni min azabil qabri, daga azabar kabari. Akwai azaba a cikin kabari, kana neman Allah ya kare ka daga wannan azaba. Ba mu san ya azabar take ba, sai wa'inda hadisai suka nuna mana. Akwai macizai, akwai kunamu, akwai zafin wuta, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Sannan kuma akwai damma, inna lil qabri damma law naja minha ahad la naja minha Sa'ad bin Ubada. Subhanallah. Akwai wani damma da kabari zai yi wa mutum, matsewa da kabari zai yi wa mutum, da akwai wanda zai tsira na? Da akwai wanda zai tsira, to da wannan sahabi Sa'ad bin Ubada da ya tsira daga ciki. Subhanallah. Wannan yana daga cikin manaqib. Akwai wasu babi na musamman da ake rubuta cikin littafin hadisi su Bukhari da sauransu, kitabul manaqibi. Ana nuna mana irin falala da darajoji da wasu sahabai suke da shi. A irin wannan sai a kawo hadisin wannan sahabi in ana maganar darajarsa. In har wani zai tsira da shi ya tsira. Kaga sai ka ce waye wannan shi kuma? To darajarsa ce ta kai. To kabari na da matsi. Shi yasa kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce da sahabbai su nemi tsari daga azabar kabari. Akwai lokacin da aka ji jana'iza yana cewa qulu allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Duk sahabbai suka ce allahumma inna na'udhu bika min azabil qabr. Kuma hadisin Barra bin Azib radiyallahu anhu wanda Imam Ahmad ya rawaito, hadisin yana da tsawo wanda yake bayanin mutum in ajali ya zo masa mala'iku za su sauko da sauransu. A ciki yayi maganan kabari. Ga kuma hadisin Barra har yanzu wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ya ga mutane sun taru, ya ce alama sama haula, akan me suka haɗu wannan mutane suka taru? Suka ce jana'iza ce, an je an aje gawa ana tona kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ga ana tona kabari sai gurfana akan gwiwoyinsa, sai hawaye ya fara zuba a idansa. Sai ce ikhwani limithli hadha fa'iddu, ɗan uwana ku yi tanadi don wannan abin, domin irin wannan ranar ku yi tanadi. Duk hayaniyarka, mutane suna zuwa jana'iza amma ba wa asuwa. Yau wani ya mutu kun je kun tsaya, wani ma yana maganan kwangilansa, wani ya ga wani fam ɗin shi, wani ya ga kwamishinan shi, wani ya ga wane ne shugaban wane ne. Sai a je ana ta abin nan, ana ranka daidai kaza kaza, a bashi wani ɗori ya zauna. Duk shirme ne wallahi. Kaddara kai da kake tsaye a wannan lokacin, in kai ne aka sa ka cikin wannan likafanin, aka naɗe ka aka ajiye bakin kabarin, ya kake ji? In kai ne za a sa a cikin wannan ramin, a tara wannan ƙasar a kanka, ana dare ana rana ana ruwa ana sanyi ana zafi, baka da labari.
Allahu akbar.
Kana ci mai daɗi a rayuwarka, amma tsutsa za su cinye ka. Yanzu ka ce ni mai daɗi zan ci, in matarka ta yi girki mara daɗi kai mata faɗa. Me kake faɗa? Jikin da kake ginawa don kwari da tsutsa a cikin kabari? Ni ba sai na kwanta a wuri mai kyau, ni sai na sha mai kyau, na ci mai kyau, na yi kwalliya. To ka je ka tuna da wannan kwanciyar da za ka yi. Ka tuna lokacin da zaka kumbura ka fashe. Duk wanda yake son ka in ya ganka sai ya ji tsoron ka, don ba zai gane ka ba. Ka canza. Rufin asiri ne kabari. Kuma akwai azaba a cikin kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da yake tafiya ya ga wasu kaburura guda shida, sai ya ji ihu kuka a wajen kaburburan nan guda shida. Sai mamaki ya tsaya ya ce waye ya san masu wayanda suke kwance a kabarin nan? Sai wani sahabi ya ce wasu mutane da suka mutu a jahiliya, a kafirci suka mutu. Annabi ya ce na ji ana musu azaba ne. Kuma yana cewa laula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min azabil qabri alladhi asma'u. In ba don kada ku daina binne junanku ba, in ba don kada ku ji tsoron kai gawa makabarta ku yi jana'iza ba, da na roki Allah ya ji yadda ku daga azabar kabari irin abin da ni nake ji. Da mun ji kaburburan da muke gani muke zuwan nan, wallahi rufin asirin Allah ne. Da za ka je ka ji wannan yana ihu a cikin kabari, kaga jefar da gawa za ka yi ka dawo. To gobe kuma ba in aka yi jana'iza wa zai je? Tunda kullum in ka je sai ka tarar wani ana mishi azaba.
Kaga sai ka daina zuwa. Saboda haka masu yi wa kabari kwalliya su daina. Wannan kwalliyar shirme ne, ɓata lokaci ne, aikin banza ne, bid'a ce. A ce wai za a zo a binne a mutum a wani wurin da ake cewa VIP, ko a ce GRA, ko a ce Abuja. Sammuha bima shi'tum fa innaha la tughni ankum min Allah shay'a.
Allahu akbar.
Ku kira ta da duk sunan da kuke so ku kira, wallahi ba abin da zai amfanar muku da wajen Allah. Alhaji wane ne, gwani wane, su ake kaiwa. To ina ruwan Allah da alhajincinka? Ina ruwan Allah da gwanincinka? Sahabbai an binne su a Baki, yau ba a san ma ina kabarin su suke ba.
Allahu akbar.
Balle kuma kai ne yanzu wai a je a ce za a binne a wani wuri na musamman, a sa bulok a kewaye, a zo ana zuba yashi. Yau da safen nan na je makabarta ƙarfe 5 da wani abu, sai ga mota ta zo ta tsaya, mutane sun fita. Me ya kawo su? Wai sharan kan kabari. An zo an ɗauki tsintsiya, an share, an gyara, an share, an gyara, an ɗiba abu, an ji an zubar. Subhanallah, ma yughnihi hadha ya shaykh? Ba abin da zai amfana da shi. Wallahi ka tsaya kan kabarinsa ka ce ya Allah ka gafarta masa sau ɗaya, ya fi kai shekara 10 kana share kan kabarinsa. Don bai ya wannan sharar. Kana wahalar da kanka ne. Wa ya gaya maka kai haka? A zo ana rubuta suna a kafa akan kabari. Mu da hakkin mu in mun ga barna mu faɗa. Allah ya ba mu daman gusar da barnan kuma. Saboda haka a daina ware wa mutane wuri a makabarta. Kuma wannan bayan abin da aka yi baya da tushe, ba zai amfani wanda ke cikin kabarin ba. Na biyu ɓanna kuma ka hana a zo a binne wani gawa a wajen. Da ka je ka binne shi a wurin sauran musulmai, shekaru za su jiro, sai wannan kabarin ya zo ya zama tsohon kabari, a zo kuma a sake amfani wajen binne wani gawa. Ko ba haka ba? To amma kun zo kun binne mutum a wani waje na musamman. Kullum kuna zuwa, ƴaƴa suna zuwa, ƴan uwa suna zuwa, a zo a sa bulo, a zo a sayi yashi, a yi ta zubawa. Kenan kabarin kullum yana zaman sabo. Bai yiwu kuma a ce za a zo a tona kabarin da ake gani haka a ce bari a sa wani mutum, kaga ba zai yiwu ba. Me dalili? Saboda wannan tanadi da kuke wannan kaburburan. Saboda haka mutum aikinsa ne abin da zai fidda shi daga azabar Allah. Aikin ka shine zai zama haske ga kabarinka. Amma duk wani taron da kuke yi na ku yanka shanu, ku yanka menene, ko mutum ma ku yanka, ba zai amfani ba. Kawai mutum in ya mutu a yi masa sallah kamar da suna ta nuna, a je a binne shi, a yi masa addu'a, iyakar abin kenan. Amma a ce za a tanadi wani kabari menene, wannan duk batawa kan lokaci ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi Allah ya kare mu daga wato azabar kabari, wa min azabi jahannam, da kuma azabar jahannam. Jahannam suna ce daga sunayen wuta. Allah ya kare mu daga azabar jahannam. Domin jahannam za a zo da ita ran tashin kiyama, sautin ta kawai idan halittu suka ji kowa zai gurfana kan gwiwoyinsa. Wa tara kullu ummatin jasiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tuqalu jahannamu yawma idin bi 70,000 zimamin, ma kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha. Zimam, linzamai 70,000, kowane linzami guda mala'iku 70,000 suke ja. Kaga abin ba ƙarami ba ne. Duwatsu da mutane duk za a zuba su. Yawma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Kin cika? Bayan an zuba duk kafirai, ka tuna tun daga halitta, shedani da tawagarsa, kafirai da tawagarsu, masu musulunci a zahiri, kafirci a ɓoye, gumaka da ake bauta musu duk an zuba a wuta. Sai a tambaye ta, kin cika? Sai ta ce akwai ƙari ne? Tana yi ma'ai mata ƙari. Taqulu hal min mazid, hal min mazid, hatta yada'a ar-rabb qadamahu 'alayha, taqulu qat qat qat. Saboda haka mu ji tsoron azabar Allah. Wa min fitnatil mahya wal mamat, kuma zaka nemi tsari Allah ya kare ka daga fitinar rayuwa da mutuwa. Fitinar rayuwa ita ce mutum ya zamanto bai da daman natsuwa ya addinin Allah. Fitinar rayuwa, kullum hankalinka a tashe, me zan ci, ina zan zauna, me zan yi. Fitinar rayuwa, fitnatul mahya. Matana, matana, matata ba ta yadda ba. An ce maka bismillah ka ci abinci, a in na ci matata za ta yi faɗa. Fitina. Ga turare ka shafa, a matata za ta tambaya ina na shafa.
Kana tunanin ƴaƴanka, ya ƴaƴana za su yi, ƴaƴana ba su yi karatu ba, ƴaƴana ba su yi kaza ba, ƴaƴana kullum hankalinka akan su, baka da lokacin natsuwa. Ga fitinar dukiya, ka samu dukiyar, an baka kwangila, ka je ka zuba kuɗi bai fito ba, saura shekara ɗaya gwamnati ta sauka, kana wayo Allah ina zan je, gun malaman ne, bin gindin manyan ne, fitina, ba natsuwa, ba kwanciyar hankali. Karshe wani kaji an yi ku gobe da safe sai ga mutum hawan jini ya same shi. Me yasa? Fitina, fitnatul mahya, fitinu iri iri. Ka nemi Allah ya kare ka daga su, ka samu natsuwa, ka zama daga cikin waɗanda suke addu'a rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allah ya kare mu daga fitinar rayuwa wal mamati, da fitinar mutuwa. Me ce fitinar mutuwa? Fitinar mutuwa ita ce lokacin da mutum ya zo zai mutu ya canza addini. Ba fitinar da tafi wannan. Kana nan kana addinin ka gayya gayya. Saboda haka ake neman mutane su zama suna da tauhidi, a yi karatu tun da wuri, ka san Allah. Mai yiwuwar Allah zai ɗora maka cutar ajali, wannan cutar za ta ɗauki lokaci. Garin neman magani in babu tauhidi sai ka je kan shirka, sai mutum ya mutu akan shirka kuma. Saboda haka fitinar mutuwa, mutum ya zo mutuwa a bashi kalmar shahada ya je na ambata wani ashar. Saboda me? Saboda kowa zai mutu ne akan abin da ya rayu akai. Abin da ka rayu kana yin shi kana jin daɗin sa, to mutuwa ta zama hankalin kana kan abin ne. Kamar yadda mutum yanzu in yana neman abinci ko yana tsoron wani abu, in yayi bacci yana mafarkin wannan abin, ko kuwa haka idan ka zo mutuwa abin nan da ya tayar maka da hankali a rayuwarka ita ce abin da zaka tuna. Da yawa mutane sun mutu ana cewa su yi kalmar shahada, wani zai ce ya ba da 10 a ba da 20, mai ba da kuɗin ruwa kenan, al'ashara bil 20, al'ashara bil 20. Wani yana cewa yi kalmar shahada yana cewa na wili sajayar, a bani taban, rayuwarsa a taba ta tafi. Wasu kuma a guest house ɗinsu rayuwar tana can, saboda haka mutuwa ta zo hankalin na can. Wani kuma ya handami kuɗin zalunci, ya gina gidaje, ya sayi motoci, ya yi alatu, mutuwa ta zo, yanzu wannan abin duk zan bari in tafi, wannan abin zan bari in tafi, hankalinsa yana kan abin. Wani kuma matansa da ƴaƴansa ya tara su, gashi nan yana ta fama a kansu. Yara ƙanana ƴan shekara 7, shekara 5, shekara 2, da mai cewa baba da wanda bai iya cewa baba ba. Tunaninka a kansu, ba ka tunanin gamuwanka da Allah. Kai wa Allah kyakkyawar zato, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yamutanna ahadukum illa huwa yuhsinu zanna billah. Kada ɗayan ku ya mutu sai yana da kyakkyawan zato ga Allah. To amma ina zancen zato? A ina muke jin surutu ne? Kada mutum ya mutu sai yana da kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mutum in ya san cewa abin da ya mutu da shi da shi za a tayar da shi, kullum hankalinsa zai kasance tare da Allah. Saboda haka mutum tun kana lafiya kullum kana sallah, kana neman Allah ya kare ka daga fitinar mutuwa. Kada mutuwa ta zo a baka kalmar shahada kana cewa ban iya ba. Akwai wata da ta mutu, ita ma take nema a bata kalmar shahada, sai wannan da take wajen ta kuma bata san yadda za ta bata ba.
Inna lillahi wa inna
Tana cewa ki ban kalmar shahada, ita kuma tana cewa ta bari in kai ki gidanku. Har ta je gidansu din ita kadai, tunda ba ita ta kai ta ba.
Allahu akbar.
Saboda haka wannan yana nuna mana kenan idan mutum ya zo yana halin rashin lafiya, wanda zai kasance tare da shi zama wanda ya san addini. In ba zai iya tashi ya sallah ba, ya nuna masa yadda zai sallah a kwance, domin yawancin marasa lafiya ba sa sallah. Mutum domin iya tashi sai ya ce ya ɗauka cewa ba a sallah sai a tsaye, don bai yi karatu ba. Sai ya yi sati 2 sati 3 bai ya sallah kuma ya mutu a haka, kaga yayi asara. Saboda haka a nuna musu yadda za su yi sallah. Kuma idan mutum ya ga alamar maganin mutuwa tare da mutum, ya dinga ba shi kalmar shahada, ya dinga ba shi kalmar shahada har ya yi fatan wato ya samu dacewa da mutuwa da kalmar shahada. Sannan kuma abu na huɗu na ƙarshe a hadisin, wa min sharri fitnati masih Dajjal. Ya Allah ka kare ni daga sharrin fitinar wato al-masih Dajjal. Me yasa aka kira Dajjal masih? Me yasa aka kira shi?
Yana yawo.
Dan idon sa ɗaya a shafe.
Dukkan su malamai sun faɗa, akwai dalilai da yawa da aka kawo. A ciki aka ce an kira shi Almasihu ne saboda idon shi na daman a shafe ne, baya gani, ba alamar ido ma a wajen, ba wai ba gawo ne ba, a babu alamar hujin ido a nan. Na nan din ma kuma kamar inabi ne wanda ya yanko ne haka, ka ina ba tafiya.
To wannan kenan. Wasu suka ce saboda zai yawo a doron ƙasa, ko ina zai yawo, inda ba zai shiga ba shine Makka da Madina. Idan ya je Makka ko Madina, maganganun suna da yawa akan abin da yasa aka kira Dajjal Masih. Wancan zai shafa abin da mara lafiya da sauransu, wannan saboda Annabi Isa ne. Abin da yasa aka ce masa Isa al-Masih, Isa ibn Maryam, saboda in ya shafa mara lafiya zai warke, in ya shafa makaho zai warke da sauransu. To Dajjal aka ce don zai yawo ne Makka da Madina, in yaro zai shiga akwai mala'iku suna tsaye, ba zai iya zuwa kusa da su ba, sai ya tsaya daga nesa. Amma in ya tsaya daga nesa kuma duk wani munafiki ko kafiri zai ce bari ya gan shi. Musamman Madina akwai hadisi ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce Dajjal zai zo ya tsaya bayan Madina, sai ya ce ga gidan Muhammad can, ya nuna masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to fatarjiful madinatu rajfatan, Madina sai ta yi wata girgiza, sai duk munafikai sai su fita, munafiki da kafiri duk za su fita zuwa wajen Dajjal, sai mu'minai tsantsa za su rage a cikin Madina. Man istata minkum an yamuta bil Madinati falyaf'al, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. In mutum zai iya mutu a Madina, ya je ya mutu a Madina, ka kuɓuta daga sharrinsa, don ba zai iya shiga ba. Saboda haka mutum ya nemi tsari daga fitinar Dajjal, domin Dajjal akwai ayyukan da zai yi wanda bai san Allah ba zai ce shine Allah. Duk in ya zo shi da mutane shine Allah din. In ka ce baka yi ba zai ce ka mutu, ko kuma ya kashe wani a gaban ka ko ya tayar da shi. Ya ce sama ta yi ruwa, sai kaga ana ruwa. Har zai zo wa wani ya ce in na tara iyayenka biyu zaka yarda da ni? Sai ya ce eh. Sai shekaru biyu mata da maza su kwanta a cikin ƙasa. Ya ce iyayen wani ku tashi, sai kaga sun tashi a siffar iyayenka wanda ka san su din. Kana gani ga surar mahaifinka da surar mahaifiyarka. Sai kuma su wa'annan sai ya ɗana ya ɗan mu ka bi shi, shi ne Allah ɗin. Wanda ba da imani bai sa ba sai ya bi shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu nemi tsari daga fitinarsa. Kuma yana cewa a wani hadisi, duk mutumin da yake karanta ayoyi 10 na farko a cikin suratul Kahf, Allah zai kare shi daga fitinar Masihid Dajjal. Alwaqtu? To an ce lokaci yayi, amma wannan hadisi na gaban mai kusan irin shi ne, ba zai ɗauka ba ko? To sai mu take ta a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Wani dan uwa yana tambaya game da atayya. An yi bayani akan atayya, yake cewa wasu malamai suna ce in an zo gurin atayya akan ce ayyuhan nabiyyu. To a maimakon inda ake cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu din akan ce assalamu ala nabi. Shin akwai madogara ne game da wannan?
Na riga na ba da ansa wannan tambayar a cikin darasi ai. Na ce a darasinmu na Bukhari mun karanta, mun zo kan tahiya mun yi wannan magana. Ban mantawa akwai Ibn Mas'ud ne yake cewa yayin da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye muna cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Yayin da Annabi ya koma ga Allah sai muka ce assalamu ala nabiyyi. Sai wani malami yana cewa da wannan isnadin ya inganta da wannan zai zama hujja. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce eh, isnadin ya inganta. Mun yi wannan bayanin, ko ba haka ba? Sai dai wannan kenan game da wannan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, haka ana faɗan haka yana raye, bayan ya koma ga Allah ana assalamu ala nabiyyi. To wasu malamai abin da yasa ake yawan tambaya ɗin nan, ban ma gani a cikin littattafai da muke karantawa na hadisai ko na fikihu ana kawo assalamu ala nabi din, sai dai assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Akwai malaman da suka tafi akan ba za a canza ba, cewa me tunda in akwai buƙatar canji suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce idan na koma ga Allah ku canza. To tunda bai canza ba ya koma ga Allah, mu din ma a hakan za mu tafi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. A cikin malamai waɗanda suka tafi ga irin wannan fahimta akwai Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah a cikin littafinsa, ina jin a cikin fatawan da yayi. To amma masu cewa zaka ce zaka canza zuwa assalamu ala nabi, akwai wannan littafin Al-Qawl al-Mubin fi Akhta'il Musallin na mashhur Hasan Al Salman, in ka duba akwai wannan bayanin ya kawo, kamar da kuma na faɗa cikin Fathul Bari Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo, wallahu a'lam. Kowa ya duba hannunsa, yana da agogo? Wanda ya fito da agogo, ba kowa ba, ba raba agogo za a yi ba, karka ɗauka za a. In ka tabbatar ka fito da agogonka a gida, yanzu ka duba akwai a hannunka? Na
Akar makalla, mai tambaya na gaba yana cewa an ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta harafi guda na Qur'ani za a bashi lada 10. To ina ga wanda ya karanta shi a fassarar turanci kuma wanda ake rubutawa kamar da haruffa na turanci?
Harufa na turanci?
Eh, kamar alhamdu din ana rubutawa da haruffa na turanci a soma da a da sauransu. Can kuma kaga rubutun daban-daban.
Ba ya itibarin rubutun turanci a wajen baka lada.
Na'am.
Kuma rubutun turanci idan mutum zai karanta ya ɗauki karatun a wurin wanda yake na larabcin.
Na'am.
Sannan tukun na turancin bai wuce tunataswa ba ne.
Na'am.
Domin idan mutum ba ya ɗauki karatu a wajen wanda yake yi da larabci ba, in transliteration ne kawai zaka karanta, akwai wasu wurare da suke buƙatan wasu furtawa ta musamman wanda kai a rubuce ɗin ba za ka iya yi ba. Amma in bakin malami kake bi za ka iya ɗaukawa, kuma ko da kana ganin transliteration kana karantawa za ka iya tafiya daidai gwargwadon yadda ka ji a bakin malami.
Na'am.
Wannan ita ce sunnar karatun Alqur'ani. An ɗauko ne daga bakin Jibrilu, Jibrilu ya karbo daga Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka karbo daga bakin shi, haka abin ya zo mana. Alaikum. Lada 10 ai. In ka ce alhamdulillah, mutum ne yana karanta transliteration ko na turanci, shin zai samu ladan? Ladan ba akan haruffan da kake karanta na turancin ba ne, ga abin da kake furtawa na larabcin ne. Saboda haka in ka ce alhamdulillah kana da lada 80, don haruffa ne guda takwas ko? Na'am.
Akramaka Allah, mai tambaya na gaba kuma yana cewa wannan addu'an yana so a ƙarasa masa shi. Allahumma la sahala illa ma ja'alahu sahal, ya zuwa ƙarshen da shi yake so a ƙarasa mishi wannan addu'a.
To me muka karasa? Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan, la sahla illa ma ja'altahu sahlan.
Na'am.
Wala sa'aba illa ma ja'altahu sa'ban. Sai ni ban ga wannan hadisin addu'ar a rubuce a ingantacce ba, sai dai ina yawan jin sa.
Na'am.
Wa anta taj'alu sa'ba idha shi'ta
Wa anta taj'alu al-huzna idha shi'ta sahlan.
Wa anta taj'alu sa'ba idha shi'ta sahlan.
Hazan.
Al-hazan. Za mu zo mu karanta insha Allah.
Sai tambaya na ƙarshe kuma akramaka Allah, mai shi yana cewa yana neman wata ne sai ta bashi kuɗin sadaki, bai da sadaki. Shin wannan sadakin zai inganta in ta ba shi kuɗi ya je ya ba da madadin sadakin da zai aure ta da shi?
Zai inganta.
Na'am.
Ta ce gashi na baka wannan kaza a sadakin aure na, haka ne? In ta haka yayi. Sai dai wasu suna nuna wato a kore duk wata shubha, ko da ya ce ya fasa auren ta din ba za ta karɓi sadakin ba, a wannan ne tukun zai zamanto ya inganta, domin kare ya zamanto an yi aure ba sadaki. Gashi na baka ka sa sadaki, to kana da dama ka ƙara ka bayar, ka rage ka bayar, ka ce kai ka fasa auren ta ma gaba ɗaya ka je ka auri wata, ba za ta yi magana ba, za ta ce tunda na baka na baka. In haka ne ya inganta. Amma in ta ce in gashi ka aure ni da wannan sadakin, in ka ce a'a ni yanzu na fasa auren ki, sai ta ce ba ni kayana. Ashe kenan ana so a yi aure ba sadaki ne, tunda sadakin wa za a baiwa ita, abinta ne ya fita kuma ya koma, ta same ka a haka. Wallahu a'lam.
Gudanarwa akwai tsari na musamman na zuwa gidan yari domin wa'azi da ilmantar da fursunoni. To alhamdulillah, daga cikin fursunoni akwai da suka musulunta. Akwai wani wanda ya musulunta kamar shekaru 4 ko 5 da suka wuce. Yana da ƙoƙari, mutumin kudu ne, ko Kalaba ko Enugu dai da ban sani ba, kuma lawyer ne kuma ɗan sanda ne, amma Allah ya sa ya samu kansa cikin wannan hali ko ya karɓi kalmar musulunci. Sunansa yanzu Dawud. Amma yau Allah ya sa irin sake da gwamnati take yi a 1st October yana daga ciki. Shine ya zo ya nuna ainihin murnarsa da farin cikinsa da 'yan uwa musulmai da suke ba da gudumawarsu na tufafi da ɗaukar ɗawainiyar malaman da suke zuwa wa'azi da sauransu. Shine yake muna so mu ɗan gabatar da shi jama'a su san shi. Sannan kuma za mu nemi taimako. Akwai, ina ji su biyu ne wanda za mu ba su kuɗaɗen mota su koma wuraren su su ci gaba da yaƙin abin nan da'awa ta musulunci. Kun ga wannan takardun da ke hannuwa duk littattafai ne wanda ya wallafa baya musulunta. Muka kai masa takardu na turanci kala kala kala, kuma yana karanta ba shi na wannan duk nan gaba za a buga, wanda za a je a yada a kudancin ƙasar nan kuma addinin musulunci ya ci gaba da iko Allah. Brother Daud, please will you
Assalamu alaikum. In fact, I don't know much of Hausa language, but at least God is very vast in languages.